Usman ma ya taso, amma dukkan su kaji wanda ya ce wani ya kama shi na Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba su imani da lahira ba zukatansu sai su ɓaci, ransu ya ɓaci, hankalinsu ya tashi. Kaji wa wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma idan aka ambaci wani ba Allah ba, idza hum yastabshiru, sai ga suna ta murna, ana ta giggiza kai, sai ka ce garu sahara. Eh, an buge da bugu. Allah ce idza dhukira Allah wahdahu, in aka ce ayi tauhidi, abota wa Allah shi kadai, a zubar da kowa kama Allah, a dogara ga Allah, kada a ji tsoron kowa, a ji tsoron Allah, abota wa Allah da karanta wa manzon Allah kadai. Ishma'azat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, wanda su da lahira ba sai ransu bashi, hankali ya tashi, mutum sai ya shamur, sai ya hushi, sai ya tsaki, sai ya wuce. Ga wakilan Yahudawa, ga Wahabiyawa nan. A to in dai ka bauta wa Allah shi kadai shine wahabiyanci. Allah ƙara mana wahabiyanci jama'a. In dai shine wahabiyanci, ka bauta wa Allah shi kadai, saƙon duk annabawan Allah. To Annabi Musa shi ma wahabiye ne kenan. Ishma azab sai ka tashi. Dama Allah ce wa idza qila lahum la ilaha illa Allah, sai ka ya wa yaquluna a'inna la tariku li sha'irin majnun. Bisul safat. Ya ka ce Allah ya tauhidi, aka da Allah da ibada. Ko sha mu ba za mu bar manyan manyan mu ba, mu kawai don wani mawaƙi, wani mawaƙi kawai duk yara ne. Ka gani, kaji yanzu ka ko ƙwaya ka shaka ce mai yaro na wallahi ko shekara ka 100 in ka ce mai yaro ka ganganci ba, Allah ka ganganci. Ba zai ai duk yara ne a haka. Wannan ta ce ɗabi'a wanda su gane da lahira ba. Shi sa kai suratul Nahl ta buga musu menene kusa wa ilahukum ilahun wahid falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum wa hum mustakbirun la jarama sabuna ma yu'minu innahum mustakbirun. Allah ya ce ka ga musu ya Rasulullah, ilahukum ilahun wahid, abun bautawa na gaskiya dai guda ɗaya ne, shine Allah, ba za a yi na faɗi ba. Kuma duk wanda aka bautawa ba Allah ba, an bautawa banza. Duk wanda aka riƙa ba manzon Allah ba, wallahi ka riƙi banza. Kuma tsaya ka ji, ni na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda bai bi manzon Allah ba zai shiga aljanna ba. Me na ce? Duk wanda bai bi manzon Allah ba zai shiga aljanna ba. To kai ba ka rantse ga Allah ka ce duk wanda bai bi naka ba zai shiga aljanna ba miji. Na'am, ka rantse da naka da ka ce billahi la duk wanda bai bi naka ba zai shiga aljanna ba. Faɗi miji in ka isa. To kai banza, kai banza ce ba. Manzon Allah shi da kadai za a bi, a yi tauhidi, a samu aljanna. In ka ji mutum na taushi, yana tabbata, ina kuma zuwa, wallahi ba za mu yadda ba, wallahi mu wannan gari a ku yare shi cikin 'ya'yan shi sai an samu wakili. Wannan alƙawarin manzon Allah ne. Kawai zai ga wani yaro ya taso mana ya sunna ba nan gama shi ne. To ya za a yi, ya za a yi ba iya gani ko dai ɗanka ya biyo, kaga kai baka bi ba, ya bi ma kenan ko? Ko sarkinka mai auren babban ka kawai da zai gashi da mashin da gemu. Sai assalamu alaikum. Bai lalace ba, ya shiryu. Wallahi malam, mun gode wa Allah. Wallahi sunna na ta ci kuma ka san mutum daji yawa. Sai man je sallar juma'a sai ga mutum wanda na san shi shekara 40 ko 50 da suka wuce, na san ga yadda yake, zan gashi wani ma sai ya same ni sallama alaikum. Ya ba kawo billahi lazi. Musamman zai zo mu gaisa wai dan san shi ma.
Ba ka so. Manzo Allah sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la yadkhulanna hadha al-amru ala ma dakhalat alayhi shams. Sunnata inda rana ke kaiwa sai ta shiga. In ba ka so sunna shiga gidanka, ka rufe ko ina, rana ta daina zuwa. Duk da haka ba sai ta shiga. Allah ya sauke. Allah ya ce wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma idan aka kama wasu sunaye ba na Allah ba, wanda suka naɗa kawunan su, Allah ba bai aiko su ba, ko a halari ba sunan su. Kaga mutum ba sunan shi a Qur'ani, babu a hadisi, ba kai hada da qawaidi ba, babu a qawaidi, babu a halari, babu a ishmawi, Izziya babu, risala babu, askari babu, mutasar babu, lawali babu, duk babu. Amma mu zai ce ma shi ne, kai mu suke da shi ne. Da Allah jama'a, yanzu duk karatun nan nawa kawai sai na zo wata sai ce jama'a salamu alaikum, ina shugaban kasa, sai ku yadda. Ni shi kuma kasa sai ku yadda. Ba jiniya, ba jan kaya, ba zuwa asibiti ƙasar waje. Kuma ku sai ku yadda. Ta wanda ya yi shirme. To balle kuma mutum ya ce ya shi Allah ne na shi ba kana abin shi kawai. Allah ka shirya da mu shi na addini. Allah ce me?
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To tun da aka ambaci sunan Allah, ransu na ɓaci ko? Eh? Aka ambaci da ba Allah kuma sai su yi murna ko a ringa da kai. Ko? To sai Allah ce to qul Allahumma fatiras samawati wal ard. To ƙara jefa musu tauhidi, za su mutu su mutu. An gane? Ka ce musu Allahumma Allah, ya Allah, kai ne fatiras samawati wal ard, wanda ya kaga halittar sammai da ƙasai. Alimal ghaibi wash shahada, ya kai masanin abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane. Anta tahkumu bayna ibadik, kai ne mai hukunci tsakanin bayanka, fi ma kanu fihi yaktalifun, dangane da abin da suke saɓani a kansa. Kaga tauhidi kenan. Ya nuna ma kudura da kuma ilimin shi. Yace qul, ka ce Allahumma, ma'ana Allahumma ya Allah. Yasa ka'idar larabci ba a cewa ya Allahumma. A ya ka buga kuma ai. Sunan wata unguwa. Eh, ya ce Allahumma ba sa ya. Domin asalinta ya Allah ce. An wace na karatu? Ka ce Allahumma ya Allah, kai ne fatiras samawati wal ard. Kai ne ka kaga halittar sammai. Ma'ana ba tare da an taɓa irin samman ba ka kalla ka koya. An wace wannan? Wal ard, haka sai ma kai ka kaga halittar su ba tare da kwaikwayon wani ba. Kuma kai ne alimal gaibi, masanin abin da ke ɓoye. Na'am. Yanzu wannan tambaye ka, Malam Abubakar, ruwa lita nawa ne a jikinka? Na'am. Jini ma? To ina wani ma'aikatan asibiti mu ji? Yazid, a ƙa'ida kai ruwa nawa ne lita a jikinka? Na? Ban ji ba? Ai me? To ga dakta nan. Kuke leƙowa. A ƙa'ida mutum ruwa lita nawa ne jikin shi? Na? Suna da yawa ko? Oh. Okay. An likita ma ya ce kowa dai a yi haƙuri dai a maida Allah abun.
Kuma ruwan na cikin ka. Kuma san ko lita nawa, to Allah san ko lita nawa ne. Yanzu da dama akwai wanda buƙatar ƙarin ruwan nan ba. Amma shi bai sani ba. Haka ake tawa sai ran da ya kwanta ya ga ya ƙara mai ruwa. Amma shi Allah ya sani. Don tsabagen sanin alimul ghaib, masani abin da ke ɓoye. Amma shi na karatu ya fi ka sanin kanka. Wa shahada, balle ma abin da ke bayyane. Amma shi na karatu. Yanzu ka duba mace da take ɗaukar ciki, za ta dai ce ma a watan kaza ne cikin ya shiga, amma ta kaɗan ta ce rana kaza ne. Ko za ta iya? Ba zai yiwu ba. Ga shi ba cikin ba a jikinta yake. Abin da ya sa nake sanin watan ma dan ba ta ga jininta ba. Idan yana sa alhamdulillah watan kaza ne. Amma wace kwanciya ce aka yi cikin ya shiga ba ta sani ba. Kai ma ba ka sani ba. Shi ma Allah ya sani. Kuma ka gane duk kwanciya ɗaya da za ka yi da iyalinka, kwanciya ɗaya kana zuba ƙwayaye, ba akwai X ba da ake haɗawa da naka da nata a halicci ɗa. Kwanciya ɗaya kana zuba mata ƙwai wanda za a yi halittar mutane da shi 96,000. Kwanciya ɗaya. Dubu. Ma'ana da an ga dama, in matarka ta tsuguna za ta haihu, sai ta waya. 96,000. A wallahi, in kai nan sai Nijar. To, ya aka da su. Amma rahamar Allah guda ɗaya kawai za a ɗauka sai a halicce shi. Duk sauran bonus ne. Duk kwanciyar da kake da ita, ko sau nawa kake kwanciya da ita, duk bonus ne. Ɗayan nan kawai shi aka halitta. Duk yau ko sai shi da aka zubo ma, ya baka aiki. Alimul gaibi. Kai, Allah shi ne Allah, jama'a. Wallahi duk wanda bai bi Allah ba, ya wahala. Yanzu ba mutum muke ba. Abu Samad, ina za ka mutu? Ai, bai sani ba. Wa san zai mutu cikin ku? Wani zai ce Allah kashi Madina ya mutu can. Ko fata ne. Baka san da za ka mutu ba. Shi ma san da za ka mutu. A ina za a binne ka, ya sani. Ko da ka sai dan wani lokacin, to kada binne kowa nan wurin. Nawa ne na mutu, kana ba da lokacin ka ne. Yo, ba sai ka mutanen na mutu za ka kan nawa? Ga dama ba sai ka can Lagos ka mutu ba. Sa ka ruwa. Ko ban don wahala sai a ɗauko gawa daga Lagos a tafi da ita. Kaga alimul gaibi kenan. Masani abin da ke ɓoye, wa shahada ko da abin da ke bayyane. Anta tahkumu bayna ibadi. Kai ne mai hukunci tsakanin bayinka. Fi ma kanu fihi yaktalifun. Cikin abin da suke saɓani. Ba ana saɓani ba tsakanin musulmai da kafirai? Na? Musulmai na cewa abota wa Allah shi kadai, kafirai na cewa a hada da wasu. Musulmin ma ba akwai saɓani tsakanin 'yan sunna da 'yan bid'a da 'yan shi'a ba? Ko ba saɓani? To duk Allah zai hukunci gobe kiyama. Fi ma kanu fihi yaktalifun. Zai hukunci. Kuma hukuncin sa na adalci. Shi ba wani da cewa da zaka ga wannan dan garin su. Eh, abin da zai to kai kafiri ne ko? Eh, kai ba musulmi ne, wani iri? Ahlus sunna. Kai ba musulmi ne, Ahlus sunna ce. Wa ce mutum zai ce, ya fara. Kai ba zai musulmi ne, ya ne shi a cikin shi. To, ga manzon na yabo. Kai manzo da kace musu, da kace, me kace a ciki? Sai ce musu ne, alaikum bi sunnati. Ce musu ne su bi sunnata. Ce to waye sunna? Na ji wani mai sunna cikin guda sai ni ne to. Kuke nashi. To kai da kace ba sunna ba, to sai ka nemo mai gidanka. Na? Kai da.
Shi ya nemi naka zai hukunci na adalci. Wanda bi manzon Allah shi zama Allah ce kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda bai so. Dukkan ku sai ku shiga aljanna sai dai wanda bai so. Sahabbai suka daga ya to wai bai san aljanna? Ya ce a karatun da sauƙi. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda bi sunnata zai shiga aljanna. Duk wanda ya ki ko me ya bi bai san aljanna. Hadisi ya tabbata sai Muslim. Dan Abdurrahman bin Auf, ana ce masa Abu Salama, ya ce wa Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bima kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yastaftihu salatahu idza qama min al-layl. Idan manzon Allah ya tashi da dare zai nafila, me yake fara faɗi ne bayan ya gama kabbara? Tace kana idza qama min al-layl iftataha. Idan ya tashi da dare ya kabbara zai nafila, abin da yake fara cewa Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkum bayna ibadika fima kanu fi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fi min al-haqq bi iznik innaka tahdi menene. Kaga sai ta kawo wannan aya. Cewa manzo Allah kullum zai kiyamul laili yana buɗe wannan aya kenan. To kai ma sai ka riƙe. Amma shi na karatu. Allahu bai da wuya iya Rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, sai ka zo nan fatira ba Allahumma ciki fatira samawati alimul ghaibi anta tahkumu bayna ibadika bima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. To daga nan suka fara Fatiha. Allah ya sa mu dace. Mun cimma lokaci, za mu tsaya kan insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu akwai sauran bayani kan wannan aya da akwai hadha samani iktasamu fi rabbihim, sai an jawo ta ta hajji ko idan ka gane karatun sosai. Allah ya sa mu dace.